Kimanin mutane 300 da suka haɗa mata, jirajirai da ƙananun yara suka mutu sakamakon munanan hare-hare a cikin ƙasar ta Iran bayan da ƙasar Israel da Amerika suka ƙaddamar da mugayen hare-hare a cikin ƙasar ta wato Lebanon. Duk da haka, ƙasar ta Iran ta bayyana ba za ta taɓa kasancewa ta share ba kuma ta juya wa ƙasar ta Lebanon baya. Domin haka, hakan ya sanya ma ƙasar ta Iran ta fito ta bayyana cewa ƙasar ta Amurka da ƙasar ta Israel sun karya alƙawarin yarjejeniyar yaƙi. Kazalika, a cikin wannan bidiyon za ku ji cewa shugaban ƙasar ta wato Koriya Kim Jong Un ya yi ikirari kan cewa za su ci gaba da gwajin makamansu na yaƙi har na tsawon kwanaki 5 jere da juna. Kazalika, a cikin wannan bidiyon za ku ji uwar gidan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ta yi ikirari kan cewa ta ƙara nesanta kanta da wato shafin Jeffrey Epstein bayan da wato aka zargi dan mai gidanta, wato shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, ita ma kanta an zargi ta akan cewa tana cikin wannan shafin. A yanzu dai ta fito ta ƙara nesanta kanta da wannan shafin na Jeffrey Epstein. Kamin ci gaban labaran, muna neman alfarmaku da ku yi mana liking, ku yi mana sharing, ku ƙara mana da subscribing idan ba ku yi ba, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa domin wajen kawo muku cikakkun labarai da kuma tabbatattun labarai a sassan duniya. Bayan awanni kalilan da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sun gama cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar ta Iran, duk da cewa ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta faɗi irin ƙa'idojin da ta sanya game da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta na game da wannan yaƙin har na tsawon satuttuka guda 2. Sai dai kuma jim kaɗan bayan da aka gama cimma wannan yarjejeniyar, ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar ta Israel ta karya alƙawari kamar dai da ƙasar ta Iran ta bayyana. A inda ta bayyana cewa ƙasar ta Amurka da ƙasar ta Israel sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan da suka gama cimma wannan yarjejeniyar har na tsawon satuttuka guda 2. Ƙasar ta Iran ta yi waɗannan kalaman ne bayan da ƙasar Israel da ƙasar Amurka suka ƙaddamar da mugayen hare-hare a cikin ƙasar ta Lebanon, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 300 a cikin ƙasar ta Lebanon, waɗanda suka haɗa mata, jirajirai, ƙananun yara, matasa, fararen hula a cikin ƙasar ta Lebanon. A ta ɓangaren ma shugaban wato Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa wannan ma somin taɓe ne, domin za su ci gaba da ƙaddamar da mugayen hare-hare waɗanda suka mafi wannan munin a cikin ƙasar ta Lebanon. Uwar gidan shugaban ƙasar Amurka wato Mrs. Melania Donald Trump ta ƙara nesanta kanta daga shafin kawai wato mutumin nan da ake zargi tana daga cikin wato shafin Jeffrey Epstein, kamar dai da aka zargi wato mijinta shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, kuma hujjoji da kuma dukkan wasu hujjoji sun gama tabbata a kansa bayan fitar bidiyo kansa da kuma hotunansa a kwanakin baya da na gabata. A yanzu dai ana sa ran cewa wannan yaƙin na ƙasar ta Israel da Amerika har ma da ƙasar ta Iran zai ci gaba biyo bayan wannan alƙawarin da ƙasar ta Iran da Amerika, wato wannan alƙawarin da ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Israel suka gama karyewa na ƙaddamar da mugayen hare-hare a cikin ƙasar ta wato Lebanon. A ta ɓangaren da Prime Minister ƙasar Ingila wato Keir Starmer ya bayyana cewa wannan harin da ƙasar ta Israel ta kai ya kasance bai dace ba kuma ya karya ƙa'idojin da aka sanya game da wannan yarjejeniyar tsagaita ta na tsawon satuttuka guda 2. A yanzu dai an fara zargi kuma ana wato ƙasar ta Iran ta fara wato ƙudurinta na rufe mashigar ta Hormuz bayan ta gama buɗe shi, wadda wannan mashigar ta Hormuz tana ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ƙasar ta Amurka ta sanya da ƙasar ta Israel wajen ganin cewa fa an rufe wannan, an buɗe wannan mashigar ta Hormuz domin ganin cewa fa mai ya samu, an samu mai ya wadatu a ƙasashen Amurka da sauran ƙasashen duniya, sakamakon yadda ya illata wato tattalin arzikin duniya, musamman ta ɓangaren man fetur, wanda har ya sanya mai ya matuƙar tashin goron zabi a cikin ƙasar ta Amurka, wanda dai a yanzu ƙasar ta Iran tana shirye-shiryen rufe wannan mashigar ta Hormuz domin dawowa da wannan yaƙin biyo bayan da ƙasar ta Amurka da ƙasar ta Israel suka karya wannan alƙawarin na ƙaddamar da mugayen harare a cikin ƙasar ta Lebanon. A ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta bayyana ba za ta lamunta ba kuma ba za ta zamo gata ba, za ta taɓa kasancewa butulu ba ta yadda ƙasar ta Iran, wato ta yadda ƙasar ta Lebanon. A yanzu dai ta shirya tsab domin ganin cewa ta yi iya wayinta domin ganin cewa ta kare ƙasar ta Lebanon biyo bayan waɗannan hare-haren da ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar ta Israel suka ƙaddamar a cikin ƙasar ta Lebanon. Kisan fararen hula, jarirai, ƙananun yara samsam ba wani sabon abu ba ne da ƙasar ta Israel ta saba yi a cikin ƙasashe, musamman a Gaza da sauran gurare da dama na duniya, domin kuwa ƙasar ta Israel ta kasance tana ƙaddamar da hare-hare a koda yaushe akan fararen hula, musamman mata, ƙananun yara, jirajirai, wataran a asibiti, a makarantu, wanda wannan harin ma an bayyana fa ya rutsa da wata ɗalib, wata ƙaramar yarinya, wato 'yan makaranta firamare.
Idan za ku tuna ma, a harin da ƙasar ta Amurka da ƙasar ta Israel suka kai a cikin ƙasar ta Iran a lokacin da wato wannan yaƙin ya sake dawowa a farko farkon wannan yaƙin, sai da ƙasar ta Israel ta kashe ɗalibai, ta kai hari akan makarantar firamare da ke cikin ƙasar ta Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗalibai 163 a cikin ƙasar ta Iran. Amma duk da haka ƙasar ta Amurka da sauran ƙasashen duniya ba su fito suka yi Allah wadai ba kuma suka caccaki wannan harin da ƙasar ta Amurka da ƙasar Amurka da ƙasar ta Israel suka ƙaddamar a cikin ƙasar ta Lebanon ba. A daidai lokacin da ake ƙara samun yawaitar zarge-zarge daga mutane, manya-manyan mutane a duniya, waɗanda suka haɗa shi kansa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da kuma wato shahararren mai kuɗin duniya Bill Gates da su irin su Elon Musk da wato Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu da sauransu, suna ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi kan cafa suna a cikin shafin Jeffrey Epstein ta yin wato wannan shafin yana ɗaya daga cikin shafi mafi muni a duniya gabaki ɗaya. Shafi ne wanda ya ƙunshi dukkan wata alfasha da wani tada ƙayar baya da wani mugunta da duk wani abu wanda yake take haƙƙin ɗan adam. Wannan shafin ya gama ɗaukarsa kuma ya gama wato kwasarsa. Amma wasu daga cikin mutane ke ma wannan shafin ikirari da littafi ko kuma rumbun Iblis, wato sheɗan. Yanzu dai ita ma kanta matar shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, wato Mrs. Melania Trump, ta kasance tana ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da faɗawa cikin wannan shafin. Amma duk da cewa dai yanzu ta fito tana bayyana cewa fa samsam wannan magana samsam ba gaskiya bace, ta fito tana wanke kanta, amma kuma babu wata hujja ko kuma wasu ƙwaƙƙwaran dalilai da ta bayyana wanda ke nuni cewa ba ta daga cikin wannan shafin na Jeffrey Epstein. Duk da cewa an fito da hujjoji da kuma wasu zargugguka waɗanda ake sa ran cewa lallai tabbas suna ɗaya daga cikin wanda suka kasance a cikin wannan shafin na kawilin mutumin nan, wato Jeffrey Epstein. Amma shin me za ku ce game da wannan harin karya doka da ƙasashen Israel da Amerika suka ƙaddamar a cikin ƙasar ta Lebanon, wanda har yayi sanadiyar mutuwar mutane a sama da 300 a cikin ƙasar ta Lebanon? Duk da cewa ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta fito ta nuna goyon bayan ta ga ƙasar ta Lebanon, kuma ta bayyana fa bata yada ba kuma bata yi jifa da ƙasar ta Lebanon ba, bata manta da ita ba, kuma za ta kasance tana mai bata goyon baya a kowane hali. Shin a ganin ku ya kamata a ce ƙasar ta Iran ta ci gaba da ƙaddamar da mugayen harare akan ƙasashen Israel da Amerika da wato sansanin sojin ƙasar ta Amerika da ke yankin Gabas Tsakiya, musamman yadda aka ƙasar ta Amurka da ƙasar Israel sun karya alƙawari suka ƙaddamar da hari a cikin ƙasar ta Lebanon, duk da cewa wato ƙasar ta Lebanon tana daga cikin yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon satuka guda biyu da aka sanya a cikin wato wannan yarjejeniya? Amma kuma a duk da haka ƙasashen Amurka da kuma Israel suka haɗa kai suka game guri ɗaya wajen ƙaddamar da waɗannan mugayen hare-haren da suka kasance hare-haren ta'addanci ne, domin suna ɗaya daga cikin yarjejeniyar dakatar da wannan yaƙi na tsawon satuka guda biyu. Amma duk da haka ƙasashen suka rufe ido suka ƙaddamar da wannan harin. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Allah ka mana jagora. Kar ku manta ku mana subscribing, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi mana liking, ku yi mana sharing, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin bidiyoka, kuma hakan zai sanya YouTube su ƙara iza muku bidiyoka, su dinga sanar da ku duk lokacin da muka ɗaura sababbin bidiyoka. Mun gode.